Mance mu ci gaba da yawa 'yan uwa sojojinmu da ma'aikata addu'a, Allah ya musu jagoranci. Na je cikin istidrajin da Allah yake wa irin su Bello Turji ɗin nan, ya fito yana wasu surutai da kuma dan wani akaradabra ne kuke cewa ne wanda aka ɗan yi mana a Najeriya kwanan nan. An ce sojoji sun je za su kai hari, mota ta kafe, Bello Turji ya amshe motoci ya yi haka aka ce ko makaman da an ce akwai makamai a ciki ai ko makaman da ke ciki ma an amshe. Saboda haka su Turjin ma sun fito suna Allahu akbar, Allahu akbar, suna cewa sojoji kwanan ku ya ƙare. Wai motocin sojoji biyu na yaƙi da makaman a ciki suka kafe. Sojojin sai aka ce maza ku gudu ku bar wurin. Allah sarki. Kai Allah, wannan malam uwa ka ta iya shirya maka hanyar yaudara, billahi lazi. Amma bari ku ji wani abu. Yayin da hankali 'yan Najeriya ya tafi suna lissafi, anya ba makamai aka kai wa yaran nan ba? Anya ba taimako aka kai musu ba a ɓoye? Sai aka yi wani abu wo irin hadarin kaka ɗin nan. To yanzu saboda 'yan ta'adda a North West sun yi menene da minista da shugabannin tsaro da za su tare a ina? A Sakwato. Za su tare a Sakwato. To a yi dai magani, ai rana ba ta ƙarya sai dai me. Yanzu don Allah, yaƙar mutanen nan sai minista ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Yaƙar mutanen nan sai minista, sai CDS ya baro Abuja ya tare Sokoto? Yaƙar mutanen nan sai Chief of Army Staff ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Sai Chief of Air Staff ya baro Abuja ya tare a Sokoto? Sai IG ya bar Abuja ya yaƙar kashe waɗannan mutanen? Su waye yake yaƙin ba sojoji ba? Kuma yau za ka kai wa maƙiyi hari, ka gaya wa duniya to gani nan zan zo in tare inda kake, kuma an ɗauke ka da hoto da talabijin, an nuna wa duniya, an nuna shigo wasu gari, an nuna ma ga taron da aka yi musu, ga ma yadda za a yi. Shi wannan matsiyacin azalimin wawa ne irin ka sai ya zauna ka zo kashe shi. Akwai laujuna a cikin daɗi. Inda gaske kuke yi, Allah ya taimake ku. In ko yaudaran mu kuke yi, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin sai ya ruguza ku gabaki ɗaya. Ai Turjin nan abin da ya sanya ba a so a kama shi, bari ga muku wani abu. Idan aka kama Turji aka ba shi dama ya yi magana, to tsuliyar mafi yawancin shugabanni na gwamnatoci da wasu manyan 'yan kasuwa da wasu manyan attajirai da wasu waye da wasu wane ne, na rantse da Allah sai an buɗe shi kowa ya gani da rana tsaka. Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram, muna da mantuwa ne, da aka kama shi, ƙa'ida in an kama mutum ya kamata a yi? A yi mai tambayoyi, a miƙa shi ga hukuma, a yi mai tambayoyi, a yi mai shari'a, a yi kaza kaza. Amma da aka kama shi, algafata malam, gwamnan wannan zamanin da ya rugo da gudu ya zo police station inda yake, me ya yi? Wai me yasa kuke da mantuwa ne? Me ya yi? Bindiga ya ɗauka da hannun shi pat ya harba Muhammad Yusuf. Saboda in Muhammadu Yusuf zai buɗe baki ya yi magana, su wa ke taimaka mai, su wa ke ba da gudunmuwa, su wa wane ne? To da yawa waɗanda ake ganin suna da girma za su faɗi. Shine abin da yake faruwa yanzu. Wallahu a'lamu. Amma dai abin da muka sani shine ƙarya dai hure take ba ta yaya. Tun da kaji Turji ya fara cewa yanzu sun yaƙi za su yi da shi, wai Hausawa ma yake cewa za su yaƙi da Hausawa, sai sun kashe Hausawa, sai sun. To ni daga lokacin da na ji ya fara wannan, na ce in Allah ya yarda Bello Turji da jama'arsa Allah ya kusan halaka su. Ai Shekau bai mutu ba sai da ya fito yayi barazana ko? Ya kai wannan matsayin yana ganin ya isa, Allah ya jinkirta mai, yayi wane ne, ya fi kowa.
Allah ce a tsakaninku za ku yi faɗa kuma za a kashe kisan wulakanci. Don haka duk wanda ya ɗauki makami yana kashe jama'a, ya kai hari, ya tarwatsa gari, ya wani, ko ba Fillatani ko ba Haushe ko ba Yarabe ko wane ne, bisa ga barna, in Allah ya yarda Allah zai mana maganinsa. La haula wala quwwata illa wane ne illa billah. Sojojinmu, ku yi haƙuri, ku cije, ku dage, ku nufi Allah da aikin ku, Allah zai taimake ku. 'Yan sanda, ku dage, ku cije. SSS ɗinmu, ku dage, ku cije. Ko da manyan sun hana ku kayan aiki, Allah yana nan tare da ku. Babban kayan aikin ku shine Allah. Wanda ko Allah ya zan shine mataimakinsa, ba zai yi nadama a cikin al'amari ba. Kuma mun gani Allah na taimakon ku. Allah ya ƙara taimaka muku. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya wanda.